ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, barkanmu da safiya, barkanmu da saduwa a yau 10, 20 ne ko 19? To, 20 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma ya dace da 6 ga watan 6 ɗin miladiya 2026. Alhamdulillah, yau ne rana ta biyar ko a cikin ranakun da muka iba muna gabatar da wannan daura mai albarka a cikin littattafai guda biyar, wanda in ba a manta ba Allah ya ba mu iko mun kammala da littafin Manhajul Wusul fi Ilmi Usul, da kuma Manzumatul Qawaid Al-Fiqhiyya, da kuma Risalatun ila Talibi Ilmin, da kuma Daliya ta al-Imam Al-Kalwadhani. Ina da littafi ɗaya ne ya rage da zamu shige shi a yau, da wannan sai ya zama mun kammala abinda muka yi niyan yi insha Allah. Shine littafin Nazmu Zubdatul Balaga. Kalmar zubda na da ma'anan tataccen abu wanda yake bai da garwai, tataccen abu inan kamar waƙe tataccen balaga, balaga tatatta. Kalmar zubda, an gane ko? Duk abin da yake tatacce, abin da yake bai da mix, abin da yake bai da wani garwai, ana kiran shi mai zubda. Wannan suna faɗin haka a Larabci. To, Allah ya samu dace. Littafin Zubdatul Balaga wato littafi ne wanda yake kamar yadda kuke gani waƙe ne, kuma takaitacciyan a taƙaice haka, even though ya kumshi kusan ilimin balaga abubuwa masu yawa, duk da ba duka bane. Sai kanka ma mun karanta za ka ga akwai abin da anan Albalagatul Wadiha ma an ambata maka su ko a ilmul badi', amma za ka ga anan babu. Kamar yadda kuma za ka ga ya dan ƙara maka wasu abubuwa kuma wanda Balagatul Wadiha baka yi su ba. Misali, ina akwai in su mabahith na ilimin balaga ta ɓangaren ilmul ma'ani da ilmul bayan da ilmul badi' wanda bai taɓa ba, amma kuma ya taɓa wa'insu masu muhimmanci da yawa a cikin littafin. Ya ce nazami ne na Muhammad bin Abdulaziz Nasif, ko ɗaya ne daga cikin malamai da suke karantarwa a Jami'ar Musulunci ta Madina, shine Dr. Muhammad Abdulaziz. An gane? Yana raye, yana raye, an fahimta ko? Eh, yana raye. Shi ne ya rubuta littafin Nazmu Zubdatul Balaga. Kuma alhamdulillah akwai darasin da ya yi guda biyu wanda ni na yi musharaka cikin darasin, wanda da kansa ya sharhin manzumar a zama biyu. An fahimta ko? Da kansa. To, saboda haka ya yi manzumarsa da kansa kuma ya yi sharhin abin da yake nufi da manzumar. An gane ai. Eh, akwai barnamaji da ake za a gayyato malami, in aka gayyato malami sai a bashi maudu'i, aka bashi maudu'i duka daga ko ina ƴan uwa suna da dama su yi musharaka a duka faɗin duniya, masu tambayoyi za su yi duka, ana yin shi kai tsaye. To a irin wannan barnamaji din an yi zama guda biyu, a kowane zama akwai hutu a tsakani, dan break haka. To ya yi sharhinta gaba ɗaya tun daga baiti na farko zuwa baiti na ƙarshe. So kamar yadda na faɗa, balaga yake karantarwa ma a Jami'ar Islamiyya ta Madina, san shi fanninsa kenan.
Kuma ba wani irin dattijo ba ne can sosai, irin 'yan shekaru 50 ɗin nan ne haka zuwa ɗan 50 da wani abu. Allah ya sa ya cika da imani, ya mai kyakkyawan ƙarshe. To ina gani ba wani magana zan yi mai tsawo ba ko akan abin nan ɗin, tunda galiban malami na rayu ba mu cika magana mai tsawo akan shi ba. Fa innal hayya la tu'manu alaihi fitna. To ba za yi magana mai tsawo ba akan shi. Fatan mu dai Allah ta'ala ya saka masa alkhairi akan wannan abu da yayi. Kuna ganin ya dace mu fara ku saboda lokaci? Zan so a ce mu gama dauran yau, idan Allah ya sa mun dan iya kammala sharhin ta a yau din. In ba mu gama ba, sai a dawo gobe a ci gaba. Kun gane? Sai a ƙara kwana ɗaya kenan ko in ba a gama ba, saboda kada ya zama kuma garin sauri an cicinye bayanan da ya kamata a ce an yi, inda shi wannan ilimi ne shi ma mai muhimmanci da ya kamata a ce ana buga misalai, don an ce wa bil misali yattadihul maqalu, da misalan ne zai zama karatun ya fita sosai. Allah ya mana albarka. Bismillahir rahmanir rahim. Ko hamdan li rabbi wa usalli da'iman. Ina mai godiya ga Allah Ubangijina, kuma ina mai yin salati da'iman, ko da yaushe. Ina mai yin salati ko da yaushe kenan, salatin ba mai yankewa ba. Ko shine wa usalli da'iman ala nabi, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Khuz, da Allah ka riƙi zubdatan. Ai ka gane karatun, ai zubdatalwa balaga, ka riƙi tatacciyar ilimin balaga. Wal tuhkima, kuma ina so a kyautata haddanta da kyau. To da haka malam ya ce wal tuhkim, tana cewa ahkama yuhkimu al-ihkam, ay al-itqan, ay wal tutqina. Da Allah yana da kyau a ce a kyautata ta sosai, ma'ana a yi mata hadda, hadda mai inganci, ba kuma mujarradin haddan ba, a fahimce ta fahimta mai kyau. Ya kuka ce? A mata hadda, hadda mai inganci, kuma a fahimce ta fahimta wanda yake mai kyau. Al-muqaddima, ma'anar muqaddima dawo sai ka ce abin gabatarwa, ko kuma mun ce muqaddama, abin da aka fara gabatarwa, ko muqaddima, abin da zai gabatar da littafin. Sai ya fara da balagatul kalami. Mun gane balaga na magana. Kun sana cewa fasahatul kalam ko balagatul kalam. Akwai albalaga, akwai kuma alwa alfasaha. Abu uku ne: kana da alfasahatu, kana da albalaghatu, kuma kana da al'uslubu. Ai kun tuna ƙarƙashin alfasaha, alfasaha a luga kusan abu ya bayyana, az-zuhuru wal bayan. Da abin da ya bayyana kawai sai a ce akwai fasaha. To a ƙarƙashin nan kake da fasahatul kalima, ko da fasahatu al-kalam, da fasahatu tarkib. Kun gane? Kalmar ita kanta dole ta zamto mewa mai fasaha. Kalma ce da ta fito wadiha, kalma ce da ana yawan amfani da ita, kalma ce da ta dace da wada'in Larabawa, kalma ce mai daɗi, kalma ce mai sauƙin fahimta. Duk wannan fasahatul wa kenan? Fasahatul kalima, ana yawan amfani da ita. Kar ka je ka kawo wata matattar kalma da an birne ta a makabartan tarihi, ka zo yanzu ka matsa ma kowa ya koma kamus, saboda ba wanda ke aiki da kalmar, gaba ɗaya ta mutu. To dole a samu fasahatul wa kalima, an takuna mutadawila, an takuna salisa, an takuna madha sahla, ko kuma an takuna jariya ala wada'il arab. An gane? Laysa fiha ta'qid, laysa fiha tanafur al-huruf. Wato kalma ba ta da cunkusa harfa, irin a ce kalma ce mai wahala, hugu wai girgije, to ka ce sahaba mana ka huta. To ya zama kalma ba ta da irin wannan irin ta'aqid din, ba kuma tanafur na huruf, kuma kar ta zamto mahajura, an kaurace mata, ba amfani da ita kusan duka. To kaga wannan ta ɓangaren fasahatul kalima kenan. To.
To kuma haka fasahatul kalam din shine fasahatu asalin tarkib ɗin. Shi ma ya cika wa'annan sharuɗan da muke magana, ko ya zama ya dace da wada in Larabawa, ba a saba ma sarfu ba, ba a saba ma wa nahawu ba, kuma an yi aiki da kalmomi waɗanda suke masu wa sauƙi, kuma sun fito fili, kuma babu at-ta'qidul lafzi ko at-ta'qidul wa ma'anawi. At-ta'qidul ma'anawi shine ka ci kurkuda ma'anan a kasa gane ma ina ka nufa, kamar yadda kake gani yana faruwa wani lokaci a wasu kutub na Malikiya, ka gane ko? Sai a samu at-taqidul wa ma'anawi, a ci kurkuda abin, a ci kurkuda abin, irin su Muktasar, wanda shi ma yana koyarwa sai ya duba wani kofi da ya ɗan warware ya gane nan da na ci kurkuda me nake nufi anan. To suna gani kuma idan ba a wannan at-taqidul lafzin da ma'anawin, sai ka rena fiqhu, ka doka cin banza ne. Suka ce ku dan ci kurkuda abin dan su dinga ganewa da kyar da kyar. To daga naka ce wani masanin fiqhu ne, sai ya kowa na mai haka, saboda yana iya warware cikurkudaddin abubuwan. Ibn Dode za a ga Alqur'ani shi bai yi haka ba, dan Qur'ani komai nashi a fili yake. Qul huwallahu ahad, Allahu, aka ji ba wani damuwa. Hadisan manzon Allah ba abin da ya kai sauƙi. Sai za ga da yawa a makarantar Islamiyya masu ake akwai da hadisi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu. Ka ji larabcin normal, ba wani ta'aqid al-lafzi ko at-ta'aqid wa yawa. Dole a nisanci wannan, kun ji? Kada a ci kurkuda abin a kasa gane lafizan, a ci kurkuda su a kasa gane ina ma ka nufa da maganar taka. Kuma an taslama ko min tanafuril wa huruf wa tanafurul kalimat. Dole ne ya zama maganar naka ta kuɓuta daga cunkusa harfa, ka gane, wanda makharij ɗinsu kusan yayi kama, kuma su ma isu isu suna kama, siffofinsu duk sun yi kama da juna. Ibn Do suna cewa, kamar da Usaimin ya faɗa a sharhi na Durusul Balaga, wannan baiwa ne, za ka iya kawo kalmomi masu kama da juna a wuri guda kuma su ba da fasaha da balaga idan kai ɗin ka haɗu. Cunkusa sun a ce ba balaga daga kai ne. Suna ba da misali da wancan baitin da kuka sani, wa qabaru harbin bi makanin qafr wa laysa qurba qabri harbin qabr, wa qabaru harbin bi makanin qafr wa laysa qurba qabri harbin qabr. Kaga suna cewa kaman ba kowa zai iya maimaita shi ba so biyar ko so uku. To amma duk wannan kabaru kabaru harbu da ya ta kawowa, watakila rashin balagarsa da fasaharsa ce. Amma suka ce ai Allah subhanahu wataala ya cunkusa harfofi masu kama da juna a wuri guda kuma ta yi fasaha. Wa makaru makran wa makarna makran, wa makaru makran wa makarna makran. Ko so dubu ake so ka maimaita, za ka maimaita, saboda yanzu ake magana mai gida ne duka, Allah ne. Saboda haka in kaga wai an cunkusa harfa masu kama da juna ko kaza ba su ba da fasaha ko balaga ba, daga kai ne. Ko ya ke matan dubarudu, ba ni madubin dubarudu in duba, ko ni matan dubarudu ban duba madubin dubarudu ba, sai kai abokin dubarudu zaka ce in baka madubin dubarudu ka duba. Wannan wani bala'i ne haka? To kaga irin wannan shine suke cewa ba fasaha ba balaga, dan an samu tanafurul kalim da tanafurul huruf. Ko ya kuka ce kalmomin sun yi kama da wa kai da jin wannan kawai ka san so ake a kai ka wuta in ma ko kuma kawai ka kasa. To shi yasa suke cewa ya danganta da waye maganan ne. Ko duk kuna da irin wannan Hausan ku, tantabara tara, ɗa tara, kwai tara, za ta gari tara, inda mutum tara, la ilaha illallah. Duk irin wannan abin kaga ana taimaita kalmar tara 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 kawai. Galibi za ka ga irin wannan ana yi ne don a ƙure mutum. Turi ture mene? Na'am. To shi din dai, kaga wallahi ni ma ya kasa mai tuwa. Ko turmi ture kura, ture turmi, turmi ture kura, ai ta maimaitawa. To wannan abin da yasa nake kawo muku shi saboda in ɗauke ku minal majhul ila al ma'lum, ko minal ma'lum ila al majhul, daga abin da dama mun san shi wannan a yaren mu akwai shi. To irin wannan abin ne ba a so a samu a Larabci. Irin wannan abin da kuke gani a harshen Hausan nan mai cikurkuɗaɗɗen zancen nan shine ai ta'aqidin a cikurkuɗa zancen. To shine aka ce dole magana mai fasaha ta kuɓuta daga ta'aqidul lafzi da mene, at-ta'aqidul ma'nawi, da kuma ta kuɓuta daga tanafurul huruf da kuma tanafurul wa kalimat. Kada a cunkusa kalmomi masu wahalar sha'ani a wuri guda, kuma kada a cunkusa harfa masu kama da juna duka a wuri nawa? A wuri guda. Kun gane Hausan?
Yawwa, to kaga da wannan sai a ce yanzu magana ta zama to mewa mai fasaha. Na dan ishara ga wannan ne don mu fahimci inda aka nufa ko? Yawwa. To shi ilmul balaga kamar ni dama kuka sani, babban abin da ake so a ilmul balaga, ku ƙyale maganan balaga a luga, alwusul wal waye, duk wannan ba shi ba ne a gaban mu sosai. Kun gane? Dama kowa ya san balaga a isa wani wuri ne inda ake so a ji. Balagun ko a isar da wani sako. To amma ita balaga dama a wurin su malaman balaga ana so ne ka isar da sako mai daraja na ɗaya kenan, kuma a bayyane, kuma yana da tasiri a cikin zuciya. Ta'adiyatul wa ma'ana aljali lahu fin nafsi athrun khallab jazzab. To ka isar da saƙon, saƙon ya zama mai ma'ana. Kada ka zo ka isar da wani saƙo shek na banza, mara kima, mara daraja. Saƙon naka irin duk wanda ya sai ya ce to wannan me yake so ya faɗa, ai maganar ba ta da wani daraja, ba ta da ma'ana. A'a, saƙon ya zama to mai mutunci sosai. Kaga yayi kama da kalam kenan. Alkalam kaga jumla mufida kenan. To bayan nan kuma sai ya zama saƙon ya fito fili, duk wanda yake wurin ya gane ina ka nufa. Amma a zo duk a gama karatun baki ɗaya sai a ce wai kun gane me malam yake nufi? Wallahi tallahi ni ban gane ba. Awa 2 fa yana magana, ce wallahi cikin awa 2 ba abin da na gane. Kai ka gane? Ce ni ma wallahi ban gane ba. To waye ya gane? Ce ai ba fa wanda ya gane. To kaga saƙon bai fito ba, ba balaga. Amma a ce inda aka nufan kowa ya gane ina ma ake so a je. Kaga sako ya me kuma yana da tasiri a cikin ai zuciya. Kun gane wannan ko? Yana da tasiri, duk wanda ya ji maganan to maganan ta mai tasiri. Mutabiqun, kuma ana so maganan ta dace li hali sami'i, shine al-mukhadab, da halin wanda wa yake kake magana da shi, wal makan, kuma ya dace da wurin, wal hal, kuma ya dace da yanayin da ake ciki. To a wannan ka kwaso duka bayan din da ma'anin da badi' din, tunda maganan ƙayata ta ta kyau din ta ja hankali, ai duk badi' ne. Saƙon kuma duk nauyin shi ya zama za ka iya isar da shi, saboda kana da salo daban-daban. Ka gane yasa akwai al-usulub, ai kan al-usulubul ilmi, al-usulubul adabi. So akwai salon malamai in shi kake so, akwai salon masanawa adab idan shi kake so. Shi salon malaman adab galibi ba mu cika san shi ba, saboda cike yake fal da riya. Su udaba umari ɗan riya ne, da yake ba sa koyan tauhidi sosai, ka gane, ƴan luga ne. To ba su san muhimmancin ikhlasi ba, shi yasa su duk in za a yi baiti ne ko menene ko a cinye a burge. Su kuma ɗaliban ilimin addini sun fi ba da muhimmanci ga ikhlasi, shi yasa an fi son al-uslubul ilmi sama da al-uslubul wa adabi, dan uslubul adabi cikin shi akwai rashin natsuwa. Shi kuma uslubul ilmi cike yake da natsuwa, saboda so ake a koyar da wani ilimi, kaga bai bukatan garagara, kuma ana so ne a samu dacewan Allah. Amma kowanne na da muhimmancinsa, sai dai udaba'u su dinga ƙoƙari suna yin ikhlasi. Mafhum? To kaga duka wannan sun shiga ciki. To a ɓangaren ilmul wa kenan da muke magana, ilmul balaga, sai ya zama to ka isar da saƙonka, kuma saƙon yawa ya tafi, kuma ya yi tasiri a cikin zukatan masu wa sauraro. Ka lura da wanda kake magana da shi, ka lura da inda kake maganan, ka lura da yanayin da ake ciki. To kuma wannan ko shek bayan ka koya, yana kuma komawa zuwa ga baiwa na halitta da Allah ya ma kowa. Ba wai koyan ilmul balaga kaɗai zai sa ka zama mai balaga ba, akwai jibilla, zauƙi. In Allah ya sa kana da zauƙi salim, yanzu wani yana da karatu sosai, yana da karatun sosai, zai zo ya ma karatun sai ka ji gaba haɗe ba shauƙi, baka gane ba, baka abin nan ba. Wani kuma zai zo ya kawai sai ka ji kana gane komai. Kuma wancan ma Allah ya fi shi ilimi, amma baiwan bayanin da fito da abin shine wancan kuma Allah ya mai abin da bai mu wancan ba. To shi yasa ba a inkarin zauƙi lafiyayye a cikin balaga, akwai baiwa. Shi yasa wallahi wani ɗan siyasa in ka ji shi a rediyo sai ka ce wannan da malami ya zama za a amfana da shi. Ko ba gaskiya ba ne? Amma Allah ya ga ina ya ƙare a siyasa, ashe ko alifin zuwa ya'un ba zai iya karantawa, amma fa bayani.
In dai amma ƙarya ne a zira ka kuma ka kifu, ya iya kifar da mutane. Ku duba gayin nan da yawa, in suka je wurin yarinya suka fara zabtaro mata bayanai, sai ga sun sai zuciyarta da ƙarya. Wani kuma gashi mutumin kirki, ga kuɗi, ga malinta, ga kaza, amma in shi zai yi bayani dan bayanin shi a so shi, to ba za a so shi ba. Saboda inna minal wa bayani la sihira. A cikin bayani da kake gani akwai wani abu mai kama da tsafi. In mutum ya iya shi, to sai kaga ya gamsar da kai, ba tsafi ba, ba boka, ba kowa, bayani kawai ya tsara, sai kaga ka tsaru. To haka abin yake. Ba ku gani wani lokaci a karin farko duk balaga muke, kar ku damu, yau bagara balaga ce, luga ne, a wani tauhidi ba ne ake yi. Sai ya ga yarinya a karin farko, ce, "Assalamu alaikum, da Allah ina son magana da ki." Ba ina magana hakan ya dace ba ko bai dace ba, kawai ya ganta ya magana da ita. Sai ya ga tana kin tsayawa, ce, "Dan girman Allah ki bani ko minti 1 ne." Sai ta ce, "To ina jin ka, me kake so ka ce min?" To shikenan, in ya fara bayanai, to sai ta ma bashi awa 10. Kai sai a kai wata rana da ita da amma yau ka yi kira na, yau ba za ka kira ni ba, yau kwana nawa baka kira ni ba, ka gani ko? Tana son ta ji wannan sihirul bayan din, sihirul bayan din. Inna min al bayani la sihira. To shi yasa ƙarƙashin ta kake da alfasaha da wani abin nan. Kun gane, lura da wannan yana da muhimmanci. Wuri, wa nake magana da shi, da wa kuma yawa, da yanayi. Sai kuma nace sai salo. Nace muku duk nauyin magana zaka faɗe ta. A balaga idan kalmar kashi ta yi nauyi, ba ka da wata kalma, sai ka ce me? Bayan gida. Sai ka ce ƙazanta. Sai ka ce ba haya, bayan gari, turoso. Barakallahu fikum. Duk ba shi yasa shi mai balaga baya iya kasa magana. Idan kaga malamin islamiyya ya zo karanta Ahalari babin janaba, ya fito ya ce, "Wallahi ni ba zan iya koyar da wannan wurin ba," balaga ce bai da shi. Ka gane? In ya koshi a balaga, ba wani abu mai nauyi da ba zai iya gaya wa matan aure ba, ko ya gaya wa 'yan mata ba, kuma ya isar da saƙon ba kuma taga da sun ji ya musuwa nauyi ba, saboda ya san kalmar da in wannan ta yi nauyi, to zai canza ta da wata mara nauyi. Ba shi kenan ba kawai. Ke yasa za ga komai akwai kinaya, da yana cikin kinaya ai. Dama ba za ka zo ba ai kai tsaye kana faɗin wai kana fassara tarawa da tarawa, za ka ce tarawa ne ko wani abu kawai, shikenan kuma zai wuce. Kuma ga kalmar mai nauyi ce da za a faɗe ta da wata kalma, amma yanzu ka faɗe ta ka wuce. Duk wata kalma mai nauyi akwai sassauƙarta. Ko shek akwai maganan da zai iya ƙona gari gaba ɗaya, amma albarkan balaga sai a faɗa kuma lafiya lau. Karatu ne wani zai zo ya yi, na rantse muku da Allah, karatun nan ya tada hatsaniya kamar za a ƙona gari. Sai a ba wani malamin maudu'in kuma ya zo ya yi shi lafiya lau, kuma duk saƙon da wancan ke so ya isar, ya isar da shi, kuma ya tashi lafiya lau, ana mun fa gode malam, Allah ya saka alkhairi. Shi kuma wancan da kira ka da shi daga wurin wa'azin. To me ya kawo wannan? Daga bambanci ne na fasaha da balaga da salo, usulubi malam. Kun gane karatun? Yawwa, salo ne, balaga ne, fasaha ce, kowa da irin wacce Allah yawa ya bashi. Shi yasa kake da kinaya ko kake da tashbihi. Tashbihi sai ka kamanta wani abin da me? Da wani abu. Kake da isti'ara, kake da majaz, duka zaka iya saka abu sai kuma kaga yawa ya faɗo. Saƙo ne guda ɗaya. Wato shi mai balaga ko sai ya dinga canza salo-salo don kar ka gaji, kar ka gaji. Ce wane mai arziki ne, wane teku ne, wane mai karamci ne, wane akwai yawan toka a gidansa, wane hannun shi na da tsawo, wane abin shi bai dame shi ba. Duk dai siffanta mutum ake dawa da karamci kuma da salowa, da salo daban-daban. Araftum? Wannan duk ababu muqaddima ne muke maganan cewa dan a gane inda darasin ya nufa gaba ɗaya, tunda ana maganan balaga ne. To ƙarƙashin balaga tana da manyan branches guda uku. To shine ilmul wa farko, ilmul bayan, ko kace ilmul ma'ani, ya danganta da marubutan. Wasu ma suna farawa da ilmul badi'i ne farko, saboda kun gani badi'i farko kafin sai su kawo ma'ani, sai bayani ya koma ƙarshe. Wasu kuma su fara kawo wa bayan, ma'ani, su mai da badi'i din wa Ƙarshe. Wasu kuma su kawo ma'anin farko, bayani ya koma tsakiya, badi ya koma ƙarshe. Duk suna yi. Wasu ma sai su ware kowanne kawai ilmul bayan zalla a rubutu a kansa, wani ilmul ma'ani zalla, wani kuma ilmul wa bade zalla, bai ma haɗa su ba. Amma dai mu gane rassa ne guda nawa, kowa na da irin muhimmancinsa ko da Allah ya bashi a cikin maganan Balarabe. To ɓangaren ilmul, in muka ɗauki ilmul wa farko, to bayan ɗin mai Balagatul Wadi hasu da me suka fara? Da bayan suka fara, shine su tashbihin nan, su isti'aran nan, an gani? Shi kuma ma'ani can zai baka su kasuru, su wasulu, su fasulu, haka ka tafi. Sai can ka je badi kuma ka samu su jinas, su dibak, su tauriya, su saja'u da sauransu. To in ka duba Balagatul Wadi ya da kyau, tunda duk kun soke ta galibi a thanawiya. Farko din za ka ga su tashbihi ko? To daga nan za ka gane ta'arifin mai ilmul wa bayan. Tashbihi so ake a siffanta mutum da kyauta ko wani abu, amma kuma da salowa. Kenan a dunkule me ta'arifin ilmul bayan? Kenan ta'adiyatul ma'ana alwahid, amma bi asaliba muktalifa. Saƙo ɗaya kake so ka isar, saƙon ɗaya ne amma da salo daban-daban. Ni fa so nake in ce bayan gari, abin ya mun nauyi. Sai ce to ka ce me? Bayan gida mana, ka ce ba haya mana, ka ce ƙazanta kawai ka huta. Kaga abu ɗaya ne amma da salo daban-daban. Ni fa nauyi nake in ce matata, to sai a ce ka cewa iyalina, tare muke wurin nan da iyalina, ya fanci tare nake da matata, ko tare nake da iyalina, tare nake da mai ɗaki na, da yake ina tare da uwar 'ya'yan ne, da yake mun tare da hajiya. Kun gane maganan? Wallahi da yake da ita muke tare, ita din. Kuma duk za a gane wa kake nufi. Ke yasa duk yare da yawa zaka ga duk sun kai makura wurin su ga sun ɓoye irin wayannan abubuwan. Luga ne daban-daban, Balarabe da nashi. Sun ce saboda yanda Balarabe ya kai makura wurin ya ɓoye sunan mata, har ya kira ta baida, kwai. An kira ta jinniya, aljana. Amma shi abin da yake ni my little abin nan angel, irin wannan abin sai jinniyati. A ban tunanin mijinki ya ce miki jinniya ki karɓa, gare me da ke insiya kawarir, rifkan rifkan bil qawarir. Ai asali ne cikin al'adabul mufrad, an gane? Ruwaidaka saukan bil qawarir. Yace wa'annan kayan karo ne, a kora sa hankali. Kaga sai aka kira matan kayan wa? Kayan karau. Wasu wanda ba sa son a dan sa musu harshness haka nan. Duk shi glass in ka dan matsa mai fashewa yake. To ita kama ana riƙe ta ne, ana handling ɗinta with care. In ka matsa sa ka sake ta. Haka ake da lallabawa dai a dai mutu tare. An fahimta ko? Sai ya kira su alƙawarir. Ina so duk a gane wannan dai, cewa dai yana daga cikin al'asalibul wa balagiya ko? Eh. To me ba faɗa ba yanzu a babin shimfiɗa? Ai kusan daidai gwargwado an gane da aka nufa. Sai ilmul ma'ani tsakiya, kun ɗauko shi. To shi kuma kaga ilmul ma'ani zai zama mudabaqatul waye? Kalam bi hali as-sami wal hal wal makan ko maqam. Sai ya zama maganan ta dace da wanda kake magana da shi. Yanzu dauran nan da za a yi dauran nan ne ga yara 'yan ibtida'iyya, darussan da aka sa ya dace? Bai dace da su ba. Sai mu ce za mu yi daura ne game da yadda ake gane huruful hija'iyya, a fayyace ɗige-ɗigensu. Ya dace da yin ibtida'iyya yanzu a zuwa musu bayanin jimin ɗigo ɗaya gare ha'un ba ta da ɗigo, ko fataha, damma, kasara da sauransu, ko kitabu tajwid da Annahawul Wadi na nawa? Na ɗaya. Ko balagar ma ba za a sa zubda ba, sai a sa gara ai Balagatul Wadiha ga yan mutawassila ko sanawiya, saboda nan ga ka'ida, ga misalai, ga komai. Kuma nasari ne ba manzum ba, dan fahimtar nasari ya fi sauƙi akan manzumi.
Kun gane Hausa na? To ashe maganan ta dace da waɗanda ake magana da su, kuma ta dace da wurin. Sun ce yana da kyau a asibiti ka ce Allah ya ƙara sauƙi. Yana da kyau ranar sallah ka ce Allah ya maimaita mana. Amma da ka ɗauki Allah ya maimaita mana ka kai ta wurin mai amai da gudawa a asibiti, ce wacce ashe biki ji daɗi ba, an ce yau kwana 10 kina ta gudawa, ta ce wallahi kin daga ya ki tsayawa, ta ce Allah ya maimaita mana. Kaga wannan maganan ta yi wa ta yi muni muni ma ba nauyi, Malam Isaka, saboda in aka kai ta wani wuri mai kyau ce, a nan fa kuma. Shi yasa aka ce inda wani ya je magana aka bashi kuɗi, wani fa sai ya ci duka. Kun fahimci maganan? Yawwa. To wannan duk ilmul waye shi ma'ani, ya dace da abokin magana, ya dace da wuri, kuma ya dace da halin. Saboda haka mijinki ya dawo gida, na kai garin nan yayi zafi, wannan mulki, wannan mulki dai Allah ya kawo mana ƙarshen sa lafiya, kaza, irin da yadda magidanta suke faɗi. Yanzu a ce gas ya kai naira 10,000 kaza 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 kaza, ya dawo dai, wato Najeriya dai ta mai daurin kazan kuku. Saboda ke kuma a daidai wannan lokacin, a irin wannan halin fa, yana wannan korafin. To ni na gaya maka zami bikin nan, an kwanan 30,000 har yau da ban ga ka siyo min ba. Yana tunanin ya zai sai gas ma na dole, ya zai sai abincin gida, kina kawo maganan wani ankon banza, wanda shi ankon nan bai ma kai musahabi ba a cikin al'amuran riƙewa riƙe gida, bai cikin mustahabbat ma. Gaya ka ce halali banza bari banza. To amma kuma kin ga halin da kika faɗi wannan bukatan ya dace? Bai dace ba. Mu matsa zuwa ga ilmul wa ilmul badi'. Shi kuma ilimi ne wanda yake ya'tani bi tahsinil kalam wa tazyinihi bil muhassinat al lafziyya wal ma'nawiyya wa mulhaqatiha. Kenan a ƙayata magana da al muhassinatul lafziyya, abin da ke ƙara wa lafazi kyau. Ke sa shi in kana so da ma a gane muhimmancin shi, kalmar da aka sa zaka ɗauke ka canza da wata ka gani. Da ka ɗauke ta ka sa wata, to daga nan za ka gane kai akwai badi'i ko ba badi'i. Da Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, cira alhamdu mana ka sa ashkuru, ka ce ashkuru lillahi, sai ya ga ba za ta taba ɗauka ma'anan alwa alhamdu ba. Walahu alhamdu fil ula wal, to kamar da shi walahu alhamdu fil akhirah wal wa, daga nan za ka gane ba zai taba dacewa ba, dan an saba wa balaga. Ka san at-taqdim wa ta'khir duk balaga ne. Me ya kamata a fara kawowa, me ya kamata abin nan. Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Baka gane wancan ba ne? A can an fara kawo wajahidu fi sabilillahi, fi sabilillah ta fara zuwa farko. Nan kuma wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah ta zo daga baya. Me bambancin su? Ko duk ɗaya ne? Kana gani Allah zai kawo fi sabilillahi a can a farko kafin amwalikum wa anfusikum, a nan kuma ya maida ta ina? Akwai bambanci wallahi. Kun gane ko? Ɗaya ta soka ne lokacin ba a da kuɗi, ana rowa, sai aka fara gabatar da jahidu bi amwalikum wa anfusikum fiwa. Ɗayan kuma ta soka ne lokacin kuɗi ya wadata, kawai abin da ake so ba matsala ba ne ka ba da kuɗin, ikhlasin shi ake buƙata. Shi yasa gabatar da fi sabilillahi farko kafin amwal ta zo. To taqdim da waduka da ta'khir zaka ga wani lokaci yana da muhimmanci a cikin ilimin balaga, sai a gabatar da wani abu nan. Wannan fa duka za mu zo mu yi su filla filla, suna nan a cikin karatun. Kawai ina muqaddima ne dan a gane muhimmancin darasin. To ina jin da wannan na ɗauki ilmul bayan da ma'ani, da na ce akwai mulhaqat ko abin da ake riskar ma ilmul badi. Ka san shi ilmul badi ko da kake gani mutajaddid ne, ba a gama shi ba. Ilmul ma'ani an gama, an kulla babun bam, an yi stamp. Ilmul bayan ma an gama, an yi stamp. Amma ilmul wa badi har yau suna ƙara zuwa, saboda kwalliya ne da ado. To da abin da aka ce kwalliya ne ado, to ana tafiya ne a rayuwa ana samun sabon salon fenti, sabon salon jera fulawa. Kaga can da muna matasa, wallahi rigunan mu malam manya manya ne haka, za ga hannun riga haka ake mana dinki manya manya fa, ya kai wannan ninki biyu haka hannun riga yake. Kuma telolin ya fasahan su kenan a lokacin. Su ma wani wando riga, hannun riga zaka sa cinya a ciki.
Amma yanzu fa sai aka dawo ana yin madaidaita, har da fita, har da waye, ko ba haka bane? Kuma in ka kalla na daɗin da na yanzu, sai ga gaskiya na yanzu ya fi dacewa akalan wa hissan, ko ba haka ba? Yau ga mama da fa da shekara sama da 16 baya 20, ni ɗin nan sai in shadda yadi 5, yadi 5 tun a da, kuma sai ta ƙare a kaina. Yanzu kuma sai ka yadi 3 shaddan kuma sai ka ga ta zo na. Da kada yaro yadi 5 ya ƙare, yanzu kuma da kake magidanci yadi 4 ya ishe ka. Ci gaba ne ko ba ci gaba? To ai ilmul badi, in kuka kalla ilmul badi, harka ce ta kwalliya, harka ce ta ado, harka ce ta ƙayata magana. To shi yasa ba a gama shi ba, shi ya tajaddad. Yasa har gobe idan wani yayi wani waƙan ko yayi wani rubutun, sai kaga abin ya burge ka, baka taba ganin irinsa ba a baya. Ya zo da nashi wa kenan, nashi salan na saja ko nashi salan nawa na jinas. Kun gane Hausa na? Yawwa, haka abin yake tabbas. Da fatan kun fahimci wannan muqaddimar. To sai ya ce hamdan li rabbi wa usalli da'iman ala nabi khudh zubdatan wal tuhkima. Ina jin kaman fa na yi bayanin wannan. Al muqaddima, balagatul kalami, ana gane balaga na magana ne bil mutabaqa, ta dace lil hali, da halin da ake magana a ciki, ma'a fasahatin muhaqqaqa, tare da fasaha wanda wannan fasahan ana tabbatar da ita bi yusri nudukin, ta hanyar sauƙin furta harafi ko kalma. Wannan fa na gama muku bayanin shi. Wa wuduhi ma'ana, kuma ma'ana ya fitowa fili, wa sihhati tarkibi, sai kuma ya zamto construction na jumla din, yanda aka haɗa jumlan ta inganta, baka ci mutuncin nahawu ba, ko ba gaskiya ba? Sai ya ce qul wal mabna, ka ce a ƙara ma da sihhatul mabna, sarfu kenan. In ka zo ka ce ra'aitu aliyun, ra'aitu fa aliyun yadrabu muhammadin, ka gani wannan ka jika mana aiki da kyau. Ra'aitu aliyun kuma yadrabu muhammadin, kaga yadda za a dawo da magana nan hayyacinta, dole sai an yi aiki. Ra'aitu fi'il ne da fa'il, kaga aliyun da ya faɗa ya kuskure ne, sai dai aliyan maf'ulun bihi. Nan kaga nahwu aka bata, ba sai hatu tarkib. Kuma yadrabu, kaga kamata ya zama me? Yadribu, kuma wa muhammadin maimakon wa muhammadan. Ko to dole ne a dawo da komai, abin da ya kamata ya zo farko ya zo farko, wanda ya kamata ya zo daga baya ya zo daga wa? Daga baya. Yanzu misali sai ka zo ka ce marartu hibi, marartu wa hibi, na wuce shi. Marartu hibi maimakon me? Bihi. Ya kamata ba'un ta fara zuwa kafin wa? Sai ka ce marartu hibi, sai ka ce hi damirun muqaddam. Za ka cinye ɗin nan kai ga masanin nahu. Ba'un harfu jarri mu'akkar, sai a ce maka a'a, ba a gabatar da al-majrur alal wa alal jar, dole aljar ya zo kafin wa. Haka kuma ba a gabatar da mudafi ilayhi kafin wa, dole a fara kawo mudafin sai a kawo mudafin ilayhi. Ire-iren wannan duka yana nan. To shi yasa anan yace dole a samu sihhatu a jama'a at-tarkib, yanda aka yi constructing jumlan ya zama ya inganta. Kulka ce wal mabna, da kuma yanda aka gina ta a ilimin sarfu da sauransu. Litibiki halin, dan hakan ya dace da wa hali, shi ka gane? To saboda magana ta dace da wa hali, wada ul ma'ani, sai suka tsara ilmul ma'ani. Kenan an tsara ilmul ma'ani ne domin magana ta dace da wa halin da ake magana da mai maganan da wurin. Wa yu'rafu al-wuduh, ana kuma sanin abu ya fito fili kowa ya gane, bil bayani, da ilmul bayan.
Kenan shi kuma ilmul bayan yana taimakawa ne magana ta fito me? Kun gane ko? Kai, na ga turosan a wurin. Me ya turoso kuma? Na ga bayan gidan a wurin. Ni ka ƙara batar da ni, me bayan gida? Na ƙazantan a wurin. Kai, ni wallahi ban gane ba. Kai, na ga kashin a wurin. Ce ha, ikon Allah, dama kashi ne turoso. Kaga a hankali an zo. Kenan wannan ilmul waye? Bayan. Bai ƙyale ka ba har sai da ya fito maka da abin ka gane. To haka ilmul bayan yake. In dai mutum fa na ce maka akwai ilmul bayan, to dole sai ka gane. Yasa in ya gama duka ya ce akwai wanda bai gane ba, sai wanda ya ce wallahi malam ban gane ba, sai ya ce to bari in sake maka bayanin da wani salam. To wannan shine ilmul bayan. Wa yu'raful wuduh bil bayani. In dai abu ya fito fili ne, to ana gano su da ilmul bayan ne. Wannan ya fitar jan wana. Wa yaslamu al ma'ana min at-ta'qidi wal husnu bil badi'i dhi tajdidi. Bukari sai ya ce wa yaslamu al ma'ana min at-ta'qid, kuma ma'ana ta kuɓuta daga cikurkudewa. To kaga abin da na gaya muku. To duk ilmul bayani ne da ya ce maka wa yu'rafu al-wuduhu bil bayani wa yaslamu al-ma'ana min at-ta'qid, ya zama ma'ana ta kuɓuta daga cikurkudewa. Duk wani ilmul waye? Bayan. Kenan bayan zai kuɓutar maka da zancen. Ba yanda za a yi kai magana a ce malam mu kai magana duk a cikurkuɗe mun kasa ganewa. Sai dai fa ku sani ta'qidin ma na da wurinsa. Ta'qidin na da wurinsa. Malam Muhammad Lamin, wani abu na tuna lokacin muna makaranta, ina da undergraduate ne lokacin nan. Saboda haka sai wani malaminmu ya zo aji zai yi mana lecture, sai ya ce sati mai zuwa za a yi CE. Aka sa ta ƙarfe 4. Sati mai zuwan nan aka cika aji ba masakawa tsinke. Duk lecture da yake yi kuma akan tarihin manzon Allah ne, sira ce, amma wallahi ɗalibai ba sa zuwa. Sai ran da zai yi CN nan ya ga ba masaka tsinke, ya shigo ajin nan ya kalle ma ajin nan daga farko har ƙarshe. Ni dai Allah ya san ina zuwa, amma saurayin ajin nan da yawa baki ne. Ya duba ya ga iya mutane yake gani, wani haushi ya zo mai nan, ka san maki ne ke tsoro, duk malami baya son makin. Ya duba ya ga yanzu yaran nan haka zan yi makin takardun su duka. Sai ya ce ma wai ku me yasa ba ku zuwa makaranta? Wato ku CA ne kadai ke da muhimmanci a wurinku ba ilimin ba. Sai ya sa hannu a jiwa haka ya dinga yawo, ya je can ya je can, ashe yana tuno ta ne zai mulmulo wani bala'i a allo. Wallahi malam da ya gama sai ya ce to kun shirya? Ya ce to zan yaɓo ta. Ya rubuta tambayar nan, sai da aka yi wurin minti 10 ba wanda ya gane me zai rubuta. Shiru! Ajin nan ba mai rubutu, ba wanda ya gane ina tambayar ta nufa, kuma turanci yayi. Kaga ta'aqidin yau yayi dan ya ukuba ne ga ɗaliban saboda sun masa wa laifi. Malam dan Allah ka yi haƙuri. Ce ban gane me na muku? Ce me na muku? Ce malam tambayan ne. Ce ku sori fa lokaci na tafiya. To wallahi da aka gama jarabawa na aka fito, ce kai me kai ne? Ce ni dai ina tunanin kamar haka yake so a yi. Ce ni kuma ba haka na fahimta ba. Kowa fahimtar shi da ba haka aka yi jarabawa. Ijtihadi aka yi aka gane. A nan ya kyauta saboda ya musu hukunci ne. Inda dai bai kyauta ba da ya mana kuɗin goro, da sai ya raba ajin nawa? Biyu. Masu attendance ya musu nasu, wanda ba su da attendance su a sa musu wata rana sai a yi musu wannan yaɗen. To za a ga wani lokaci ta'aƙidin akan yi shi wani lokaci da gangan, kamar yadda kuka sani asali ai ba a son a goge isnadi na hadisi ko an fi son a kawo shi musnadi, amma inda buƙata fa ana yi. Kun san ba a son kalbu ai, amma inda bukatan a gwada malami ko kaza ba a yin kalbu a ilimin hadisi. To ta'aqid asali ba a son magana ya zama cikin ta akwai wa at-taqid, amma akwai wata manufa kuma ta balaga. Yau kuma balagan ce ta hukunta ai ta'aqidin. To sai kai saboda wannan manufan shikenan fala malamata alaika. Amma dai asali ana son magana mai fasaha da balaga ta kuɓuta daga wane? At-taqidu lafzi da at-taqidu al-ma'nawi da kuma tanafurul kalimat da tanafuru al-huruf. Duk kun san kun gane wannan.
Wa yaslamul ma'ana min ta'aqidi. Sai ya ce wal husnu bil badi'i, in kyau kake so malam, I beautifying magana ta kyau, kyalkyal kyalkyal, a sa fulawa da wuta. Ba malam ya ce bil badi'i, sai ilmul badi. Kuma ya ce zit tajdidi, ma'abocin sabantuwa. To ka ji karatun da ko kenan, shi yana wa yana sabantuwa. Eh, yanzu nan kawai in ka ji wani yaro yayi wani baitin, sai ka ji ya zo maka da wani badi'i da baka san shi ba jiya a nashi baitocin, kuma Allah ya mai wata fasaha. Ya fita? Eh, shi yasa ya ce ziwa. Yanzu ɗauki misali abin da ake cewa as-saja. Me saja? Karewa. To zai iya yiwa baka taɓa jin misali wata magana ba mai karewa da harafin kaza, sai kuma ka ga wani shi ya zo ya yi, kaga ya zo maka da wa? Ya zo maka da sabon abu. Wataƙila tauriya da kaji a iya rayuwarka, baka taɓa jin wannan tauriyar da shi ya zo da ita wa sabuwa ba. Yanzu ran da muke buga misalin wanda ya ce wa darihim ma dumta fi darihim wa ardihim ma dumta, wanda suka gabace shi, shi mai maganan la'alla ba su taɓa jin wannan ba, shi ya fara kayansa. Kuma da suna nan za su ce wallahi ka burge, maganan ta yi kyau. Kaga kalmomi ne ya kawo iri nawa? Ɗaya, amma kowace ma'ananta daban. Wa darihim ma dumta fi darihim, kaga darihim na farko ba shi ba ne darihim na biyu. Wa darihim, kai haba haba da su, kaji fasaran shi, kai haba haba da su, ma dumta fi darihim, matukan kana rayuwa ne a gidansu ko a garinsu. Kaga darihim na farko kai musu haba haba, darihim na biyu gidansu. Wa ardihim, ka gamsar da su, ma dumta fi ardihim, matukan kana rayuwa ne a ƙasar su. Kaga ardihim na farko gamsar da su, ardihim na biyu ƙasar su. Kaga wannan kafin shi ya faɗa ba wanda ya faɗa kafin shi. To lokacin da ya faɗa sabo ne ko tsoho? To shi yasa ya ce zitta jididi. Shi ilmul badi haka yake. To misali shi ma yanzu wanda ya wannan maganan, man qala qala Allah faqad kafara, wanda suka zo kafin musulunci ya zo, kafin musulunci ya zo, kaga su san wannan ba. Yanzu shi ya sabunta kayansa, man qala qala Allah faqad kafara. Man qala, duk wanda ya ce, kaga wannan qala ya qulu qawla, qala Allah, Allah yayi baccin kailula, daga qala ya qilu qailulatan aw hum qailun, ko suna bacci, ba wai suna masu magana ba. Faqad kafara, to wannan ya zama kafiri dan ya jingina wa Allah bacci. La ta'khudhu sinatun wala nawm, inna Allah ta'ala la yanam wala yanbaghi lahu an yanam. Allah baya bacci, bai kuma dace ya bacci ba, inji manzon Allah. Wa man qala qala Allah kuma faqad asaba. A lokaci guda kuma wanda ya ce Allah ya ce, to kuma ya dace. Nan kuma kaga qala Allah Qur'ani kenan. Man qala qala Allah faqad kafara wa man qala qala Allah faqad asaba. To kaga wanda bai gane ba sai kai me kake faɗi haka? Man qala qala Allah faqad kafara, kuma wa man qala qala Allah faqad asaba. To amma kaga kowanne na da nashi wadin wajahin ko? Allah dai ƙara mana balaga. Ina jin da wannan zan shiga ilmul ma'ani. Kun gani? Sai ya ce ilmun, ilimi ne, bihi limuqtadal hali yura, da shi ne ana ji yura lafzun, ake ganin wani lafazi muɗabiƙan ya dace, sai in dawo in ce limuqtadal hali, da abin da hali ke hukuntawa. Da wannan ilimin ne za a ga cewa lafazi kaza ya dace da abin da hali ke hukuntawa. Shikenan fa. Na yi bayanin kuma wannan, ga magana asibiti, ga maganan gidan mutuwa, ga maganan gidan suna. Sai ya ce wa fihi, to a cikin ilmul waye ma'ani, Zukira, zaka ji ana ambatan isnadu, musnadun ilaihi da musnadu. Kun ji wannan? To wannan duka yana faɗuwa ilmul waye. To wannan mabahis na isnad da musnad ilaihi da musnad mabahis ne mai faɗi, amma a dunkule. In aka ce musnad, abinda aka jingina, musnadun ilaihi wanda aka jingina mawa. Isnad ba jinginawa ba ne fa, alaka. Alaka da ke tsakanin musnad da musnadun ilaihi shine isnadi. Alaka, ka fassara shi da alaka shine zai maka amfani. To ga wata ka'ida, to sai ku riƙe. Shi musnadun ilaihi shine mubtada da fa'il. Shi kuma musnad shine fi'ili da khabar mubtada. In ba a riƙe wannan ka'idan ba da na ba da, akwai matsala. Na ce waye musnadun ilaihi? Mubtada dawa, shikenan. Waye musnad? Fi'il da khabar mubtada. To da wannan kenan ma gaba ɗaya, ashe musnad da musnad ilaihi da maganan isnadi ana magana ne game da jumla ismiya da jumla fi'iliya. Dan a jumla ismiya kake da wadawa mubtada da khabar, a jumla fi'iliya kake da fi'il da fa'il. To bincike ne game da jumla fi'iliya. To tambaya shek, a idan yanzu arama yayi dariya, ku riƙe mu wannan, yanzu arama in yayi dariya, dariyan nan tsohuwa ce ko sabuwan abu ce? Sabuwa ne, da bai yi ba ko? To shi yasa ake cewa jumla fi'iliya tana nuni akan hudus. Amma in nace malam gashi nan dogo ne, kuna zamanin dogon nan zai koma gajere? Yanzu kaga wannan ba fi'ili ba ne, jumla cewa ismiya, mubtada da khabar ne. To wannan kuma ya tadullu ala thubut, ba hudus ba. Amma kar ka kawo dawam ba, jumla ismiya ba ta nuni akan dawam sai da karina. So jumla fi'iliya tana nuni akan alhudus wa tajaddud. Abin sabo ne kuma yanzu aka yi shi. Yanzu da nake zo na miƙe, sai na tashi tsaye haka. To yanzu wannan sabon abu ne, ɗazu ba shi. To wannan sai a ce qamal ustadu. To kaga wannan hudus, hadas. Sai ka ce aljumla alfi'liya tadullu alal hadath ko alhuduth. Kuma kafin da miƙe, da ba miƙe ba, yanzu miƙe wannan tsohon abu ne ko sabo? Shine ma'ana tadullu ala tajaddud. Kuma zan iya miƙe din sai in tsaya awa a tsayin, kaga at-tajaddud wal istimrar. An fahimci wannan? Shi yasa ake kawo fi'ili mudari'i. Me amfani fi'ili mudari'i? Aktubu. Me fasara aktubu? Ina rubutu. Kenan rubutun da nake duka sabo ne, kuma menene yana ci gaba. Kaga alhudus wal istimrar wat tajaddud. Amma nace al ustazu katibun, ustazu yayi rubutu, kaga riga labari nake baka yanzu. Wannan sai dai ya zama subut kawai, ana tabbatar da rubutu ne ga ustaz. Sai aka ce al-ustazu katibun fi kulli hinin. To kaga fiwa muta'allaqat fadla. To wannan muta'allaqat din yanzu karina ce da take nuna cewa rubutun kuma da'iman ne. Ke yasa dalalan jumla ismiya ala thubut ne kawai, dalalanta alal mudawama sai da karina. Amma dai yanzu tabbas an tabbatar mai da abin, to ya dawwama a haka, wannan muna buƙatar wani dalili da zai nuna ya dawwama ko bai dawwama ba. An fahimci wannan karatun? Yanzu da wannan mun gano waye ma musnad ilaihi, mubtada da fa'il. Waye ma musnad? Fi'il da kuma khabarwa. To bari in dawo mu ga ya aka ya zama haka. Sai ka ce yanzu bari mu doki jumla fi'iliya. Ja'al muallimu, malan ya zo. Tambaya, wa aka jingina mu wani aiki a nan? Me aka jingina mai?
To shi yasa nace muku musnadun ilaihi shine wa nan? Malam shine fa'ili. Me aka jingina mai? Zuwa, shine musnad, shine fi'ilin. To me alaka da ke tsakanin malam da zuwa? Tabbatar mai da aikin. Da wannan shine isnadi, alakan da ke tsakaninsu, tabbatar mai da wane aiki. To aikin da aka tabbatar mai wani irin aiki ne? Sabo. Ba shine karatun da na gama yanzu ba, yanzu ba ne yayi abun, ai da bewa. Kun gane abun ko? To sai mu dawo kuma yanzu, ba cewa ne ja al-muallim ba, al-muallimu ja'in, malamin mai zuwa ne. Nan kuma na riga na tabbatar mai da siffan. Kun gane? Kaga a cikin fi'ili, bayan ka tabbatar da hudus, faruwan abin sabo, in kun lura akwai zaman a cikin fi'ili. Kenan na yi bayanin lokacin ya riga ya faru, ko yana faruwa, ko zai faru. Shi yasa a jumla fi'iliya bayan dalala alal huduth akwai addalala ala zaman. To nan kuma sai na ce almuallimu ja'in, malamin mai zuwa ne, sifa ne nashi. A nan wa aka jingina ma wani abu? Malamin. To ina yake a cikin jumlan? Mubtada. Kaga ya zama musnad ilaihi. Me aka jingina mai? Ja'in, shine khabarwa mubtada, kaga shine musnad. Me alaka da ke tsakani? Shine siffanta shi da wata wa sifa, ita ce siffa ta wa. To kaga shine wannan siffan ta tabbata nashi ne, kaga as-subut. Da fata an gane musnad da musnadun ilaihi da al-isnad. Sai ya ce wa muta'alliqatu fi'ilin turadu. To kuma akwai abubuwa masu alaka da fi'ili wanda su ma da ana gangarowa da su. To kaga wannan muta'alliqat din su ne fadla. A ilimin nahwu da ake koyar da mu, ba an yi bayanin hal ba? Hal ba fadlu ba ne? Fadlu ne hal. Tamyiz ma me? Fadlu ne. Idan jumla ta riga ta cika, ka samu fi'ili da wa? Fa'ili. To abin da za a ƙara a kansu ya zama wa? Ya zama fadla. Sai na ce hadara al-muallimu, malamin ya halarto, rakiban wa mubakkiran. Malamin ya halarto. Me kake buƙata kai? Ka cire min musnad ɗinka da musnad ilaihi da isnadinka, ka cire. Ina musnadin ilaihi? Al-muallim. Ina musnad ɗinka? Hadara. Ina isnadi? Alakan da ke tsakaninsu isbatuwa, isbatul huduri lil ustaz, ithbatul hudur lil ustaz. Ka jingina wa malam halal, shikenan ka gama. Kenan ka samu musnad, ka samu musnad ilai, ka samu isnadin ka. To rakiban, wannan ribar kafa ce. Mubakkiran, ita ma ribar waye? To wannan shine muta'alliqat, ribar kafan nan. To sai ka zo ka ce yanzu rakiban halun ne minalwa fa'il, ko ba gaskiya ba? Wato malam ya zo, malamin a wani hali? Kaga rakiban. Kuma a wani hali? Mubakkiran. To sai ka ce aqabtu tilmiza, na yi uquba ga almajirin, na mai uquba, jalisan, halin kasancewan almajirin nawa, ko qa'idan ko muttaji'an. To yanzu kalmar muttaji'an na cikin muta'alliqat, fadla ce, halun ce min alwa, min al-maf'ul. Sai ka ce darabtuhu shadidan, darabtuhu shadidan. Ina fadla a nan? Shadidan, domin ka riga ka samu musnad da wa? Musnadun ilaihi da isnadinka. Abin da ya ƙara akan wannan mun ce me sunan shi kawai? Fadla, shine muta'alliqat din. To amma kuma yana da alaka da bayan ko bai da shi? To amma a nan yanzu da kace darabtuhu shadidan, na da kai kenan dukan ne mewa nan kuma kaga wannan shadidan da kai bayani sifa ce tawa ta dukan, na'at ne na dukan. Yasa ita fadla ko ta koma ga fa'il, ko ta koma ga maf'ulin bihi, ko ta koma ga fi'ilin kansa.
Shi yasa ya ce wa muta'alliqatu fi'ilin turadu. Akwai kuma wasu abubuwa masu alaka da fi'ilin wanda da ana koro su. Ko wannan ya fita shi ma baitin? To anan sai yake so ya mana bayanin mabahis duka na ilmul wa yanzu ilmul ma'ani, wanda kar ku damu kuma zan je da su a jiyar haka, amma zai ƙara kawo su can gaba. Sai ce qasrun wa insha'un wa faslun waslu naw ijazu nabun musawatun ra'au. Wannan baitin ko za ku karanta shi? Qasrun wa insha'un wa faslu waslu naw ijazu nitnabun musawatun ra'au. To su ne yace wa'annan su ne mabahis na ilmul ma'ani. Sai yace qasrun, akwai abin da ake cewa qasru, a takaita wani abu akan wani abu. La ilaha innamal ilahu Allah. Akwai qasrul mawsuf ala sifa ko qasrul sifa ala mawsuf. Ko misali innamallahu ilahun, kadai Allah ne abin bauta. A nan muku tambaya da Hausa, waye mai sifan abin bauta? Wannan ai sifa ne. Waye mai sifan? Allah. Ina sifar take? Abin bautan ko? To sai nace kadai Allah shine abin bauta, innamallahu ilahun wahid. To anan kaga innama adatu qasdin ne wa hasrin. Allahu shine mausuf ko maqsur ko maqsurun alaihi. Ai kun san akwai maqsur, akwai maqsurun alaihi. Akwai wanda aka takaita abu, wani abu da aka takaita, akwai wanda shi aka takaita ma abu. Anan na takaita bauta ga wa kadai. To yanzu bautan ita ce maqsur. Allah ne wa maqsurun alai. Innamallahu ilahun, kadai Allah shine abun bauta. Na takaita bautan gawa waye maqsurun ilahun, waye maqsurun alaihi? Ba a gane ba, bari in zo mana da yaren da muka fi ganewa. Innama tajiru Muhammadun, mai kuɗin shine wa? Yanzu me na takaita? Kudi ga wa na takaita shi? Kenan kama anan ba mai kuɗi in ba wa? In ba Muhammadu ba. Na takaita kuɗin akan Muhammadu zalla. To shikenan, waye makasur? Kudin akan wa na takaita? Shine makasurun wa? Wannan ya fita shi kenan, sai zama innama tajiru Muhammadun, attajiru shine makasur, kasartuhu alaman. Innamal alimu, mai ilimin, Sa'idun, malam waye? Na takaita ilimin akan wa kadai? Kenan duka sauran kaman jahilai ne. Sai dai kar ku manta za mu zo maganan qasrul haqiqi da qasrul idafi. Qasrul haqiqi shine duk duniya, duk duniya kai kaɗai ne ka siffanta da wannan abu. Duk duniya. Kaga wannan kasrun na gaskiya ne ko na wasa? Domin ba mai shi in ba wa, in ba kai ba. Kaman ka ce yanzu din innamal ilahul haq Allah, innamal ilahul haq Allah, Allah ne kadai abin bauta nawa. Dan Allah ka kawo min wani a duniyan nan, babu. To wannan me sunan shi? Alqasrul haqiqi, li'anna sifata la tata'addahu ila ghairihi. Ba yanda za a yi siffanta ƙetare ta je wurin wa? Wallahi alqasrul haqiqi kenan. Amma sai na ce innamal ganiyyu Dangote, mai kuɗin shine wa? Kuna tsammanin wannan duk duniya ba mai kuɗi sai Dangote? An ce na nawa ma ya zo malam, ina yan boko masu bincike, Dangoten nawa ne a duniya? Da ke 30 ba kuwa? Akwai shi. Dangote ba na farko bane dai, wannan muttafaqun alaihi, ba shi bane na farko, yana da namba a cikin masu kuɗi. Ashe yanzu da kace innamal ghaniyyu ko innamal agna Ibnu Gwati, innamal agna Ibnu Gwati, wanda ya fi wadata ɗan Gwate, wannan ƙasrun ne haƙiƙi ko kuma idafi? A bin nisba ne ila aganiya'i Nijeriya.
Lura da mawadatan ina Najeriya, Dangote ya fi kowa, amma ba mutlaki ba ne wannan, bin nisba ne ila shay'in muayyan. Duk in fa ku riƙe wannan tun daga nan, in mun zo kansu nan gaba kawai mu shafa kansu a wuce, duk suna nan a littafi. Yanzu ba damuwa. Kasrun, to da za akwai abin da na ɗauko ban gama shi ba. Yanzu idan ka ce Allahu, ku lura da kyau, Allahu shine wa maqasurun alaihi ko? Ilahun shine wa maqasur. Kenan Allah shine kadai abin bauta, na takaita bauta ga wa kadai. To yanzu kenan ilahun abin bauta sifa ce ta wa? To in nace innamallahu ilahun, lalle Allah abin bauta ne, kenan a nan na yi kasrul mausufi ala sifa. Innamallahu ilahun, kasrul mausuf. In kuma nace innamal ilahu Allahu, na yi kasrul sifa ala mausuf. Idan na kawo Allahun farko, to kaga na yi kasarin Allah kenan akan sifansa, ya zama kasrul wa mausuf shine Allah, me sifan shi? Ilahun, kaga kasrul mausufi ala sifa. In kuma nace innamal wa ilahu, ilahu ta dawo farko, Allahu, to kaga na yi kasrul sifa yanzu alal mausuf. Wai mala ya gani? Baka gane ba ko? To shikenan, bari in kawo shi da wani salon yanzu. Kana ji? Sai na ce, me sunanka? Malam Musi. Sai na ce Musa mawadaci ne. Tambaya, a cikin biyun nan wane ne sifan, waye mai sifa? Kai nake magana. Musa mawadaci ne, waye sifan, waye mai sifan? Mawadacin shine sifan, mai sifan shine malam wa? Good. To da Larabci waye mausuf? Musa. Waye sifa? Mawadaci. To in nace inna ma Musa ganiyu, waye fara zuwa yanzu? Waye kenan shi? To ya zama qasul mausuf alal wa. Sai nace innamal ganiyu Musa, yanzu waye fara zuwa? Sifa. To sai ka ce qasru sifa. Ba gane ba har yanzu? A ya kamata gane, balaga fa nake koyarwa. In ba gane ba, ni ma ban da balaga ya an samu matsala kenan. Dole dai kuma a nemo wani cikin ku mai balaga ya fito mai da shi fili. To ka gane wannan da kyau? Matan nan ku kuna fahimta kuwa? Ina magana kuna shiru. Mata kuna ganewa? To Allah ya sa albarka. Malam, yanzu an gane kasru sifa alal mawsuf da kasrul mawsuf ala sifa ko? Duk yana nan. To sai mu tafi hanyoyin da ake bi a yi kasru. Kar ku damu, za a yi shi can gaba, irin annafi walwa walistithna, ka gane, ko kuma amfani da kalmar innama ko at-taqdim wa ta'khir, duk wannan kar ku damu, zai zo. Amma yanzu kawai dai ku gane daga cikin mabahis na ilmul wa, kun shiru kuma, ilmul ma'ani akwai kasru yayi, akwai insha. Kun san akwai khabar da wa? To a balaga me yake damun mu? Khabar yake damun mu ko insha'i? Ko yadda khabar da ake yi ribar kafa ce, ba shi ba ne asalin mabahasin. Mabahasin shine insha. Shi yasa za ka ga an ce maka akwai khabar, akwai me? Insha. Me khabar? Labari. In aka ce khabar, duk abin da za a iya gano gaskiya ne ko ƙarya ne ya zama khabar. Malam Jamilu ya fita, idan da gaske ne shine ya fita, ya zama wa? Khabar, gaskiya kenan. In bai fita ba, yana ciki me? Ƙarya. Duk abin da za a iya gano gaskiya ne ko ƙarya ne, kaga ya zama labari. To wannan shine khabar. Ka riƙe shi haka, to ka aje shi, baka da wani bukatansa a balaga. Abin da yasa suke kawo maka shi kawai dama dan ka gane bambancin shi da insha'i ne, amma su insha'in suke so. Shi yasa daga nan sai su ce to akwai insha'i. To shi insha'i shine abin da bai dokan ƙarya ne ko gaskiya ne. Sai na ce ya Nasiru, ku ji ba, ba ni da'i ba, ya Malam Nasir, sai ce ƙarya ne fa. Wannan ya ne?
Akwai hankali? Kai mai kasha ne, me ya faru? Bai ɗaukan ƙarya ne ko me? Ko na ce ya Nasir, sai ce gaskiya ne. To gaskiya ne, me gaskiyan? Sunanka da aka kira shine gaskiya, labari na baka? Ai wannan bai ɗaukan ƙarya ko me? To sai ku ce min okay, annida'u kira, ashe insha'i ne, bai ɗaukan ƙarya ko me? Ba labari ba ne. Sai in ce to Malam Zakariya, tashi tsaye. Sai ka ce malam ƙarya ne fa. Ko tashi tsaye, ka ce gaskiya ne. Wannan kalma mahallinta ne? To da wannan mun gane amru umarni shi ma bai ɗaukan wa gaskiya ko ƙarya, ba khabar ba ne. Me kenan? Sai na ce Malam Isa, la takhruj, kar ka fita. Sai ka ce ƙarya ne ko me? Gaskiya ne. Wannan kalmomin suna mahallin su kuwa? Ba sa mahallin su. Kaga shi ma kenan mun gane annahyu hani insha'i ne, ba khabar ba ne. Sai na ce kai, wow, wallahi sama ta burge ni yau. Sai ka ce ƙarya ne ko gaskiya ne? Sai ce mai ruwanka da ni? In bata burge ka ba ni ta'ajjub bai ɗaukan ƙarya ko gaskiya, ba khabar nake baka ba, ta'ajjub nake yi. Sai na ce ina ma ni malami ne, ina ma a ce ni malami ne. Sai ka ce ƙarya ne, gaskiya ne. Sai in ce ba fa ce maka ne ni malami ba ne, da cewa dai ni malami ne, sai ka duba inda gaske ni malamin ne ka ce gaskiya ne, in jahili ne ka ce ƙarya ne. Cewa ne ina ma a ce, tamanni ne ko raja. To duka wannan ba sa cikin alkhabar. Ina suke fadowa? Ya fita karatun? To shi yasa za ka ga duk binciken malaman balaga akan insha'i ne, ba kan wadin khabar ba. Sai a ce akwai insha'u talabi, akwai insha'u ghairu at-talabi. Insha'u talabi da ghairu talabi. Talabi shine wanda kake neman wani abu, kamar yanzu in ce miƙe, miƙe, ai kaga za neman wani abu a wurinka. Istifham, me sunanka malam, me sunanka? Sai kace ƙarya ne ba, tambaya nake maka, ba ta ɗaukan ƙarya ko gaskiya. Wannan ba khabar bace, insha'i ce, ɗalabi ne. Ina neman ka ban amsa ne, kace ismi Jamil, ismi Ishaq ibn Suraj misali, amma ba ka ce min wai ƙarya ne kowa. Wannan insha'u ɗalabi kenan. Akwai kuma gairuwa ɗalabi, kaman tamannin, ina ma ni malami ne, wannan fata kawai nake. Kai, sama ta burge ni, wannan ban neman komai wurin kowa, kawai ina bayanin abin da ke zuciya na ne. Ba daidai yake barin ce ka zo, aga ina neman wani abu wurinka shine ka zo, in baka zo ba zan ji haushi ko. Amma kai, sama ta burge ni, wannan kawai mamaki nake bayyanawa kawai, ba wani abu da nake buƙata wurin kowa, shine gairuwa at-talabi. Shi ma kar ku damu, ƙarin bayani zai zo can gaba a mahallinsa, amma dai yanzu a gane wannan din ne ko shak. Qasrun wa insha'un wa faslun, sai faslu wa waslu. Shi ma mabahasin shi na zuwa, amma dai a dunkule in aka ce faslu shine rashin yin wa adafi da wawun ko fa'un. Waslu kuma shine me? Yin adafi da wawun ko fa'un. Ai haka ya ce ko? Kenan in yanzu kaga an yi magana jumla guda nawa? Guda biyu, tsakaninsu babu wawun, babu fa'un, babu adafi, me sunan wannan? Faslu. Idan kuma aka yi adafi tsakanin sentence A da sentence B da wawun ko da fa'un, ya zama wa? Kenan adafi da wawun wasulu, rashin yin adafin faslu. Kowa ya riƙe wannan? To akwai fa abin da ke sa a yi adafin, akwai abin da yake hana a yi adafin. Shine za mu zo mu karanta nan gaba. Magana a zuwa ce tsakanin jumla na farko da jumla na biyu akwai kamalul ittisal, ko akwai kamalul inqida, ko akwai shibhu kamalul ittisal, ko shibhuwa kamalul inqida, ko at-tawassut bayna al-inqida wal ittisal. To wannan karatun zai zo shi, ku bi ni bashin shi, inda ba mu zo kan shi ba, yana na littafi. An ji wannan ko? Da Allah ya ce ihdinas siratal wa siratal lazina, akwai wawun tsakani? Me aka yi a nan? Saboda za a ga maganan guda nawa ne? Guda ɗaya ce. Ihdinas siratal mustaqim. Mecece siratal mustaqim? Siratal lazina, akwai kamalul al-ittisal, shi yasa baya adafi da wa.
Alqari'a mal wa ma, nan kuma kaga wawun ya zo, an yi hadafi da wawun. To me sunan wannan shi kuma? Alwaslu. Allah ya sanya albarka. An ce an gane qasrun wa insha'un wa faslun waslu au ijaz. Sai ijaz, kar ku damu, za a yi can gaba shi ma akwai ijazu hazfin da ijazuwa qasrin. Kuma akwai manufan da yasa ake takaitawa, don kun san akwai abin da wani lokaci yana buƙatan tsawaitawa ne, wani lokaci kuma yana buƙatan wa tsawaitawa ko takaitawa. To shine ya ce, ina na tsaya? Ijaz. An gane itnabun, sai kuma wa itnabi. Itnabi shine tsawaitawa zance, shi ma yana da mahallinsa. Akwai inda ake buƙatan a tsawaita, akwai inda ake buƙatan a takaita. Sai musawa, alwa almusawa. To ra'au duka malaman suna ganin haka. To in ka ɗauki ijaz, itnab da wa musawa, magana ne ake game da lafuzzan da ka yi amfani da su a maganarka. Idan ya zamo ma'ana da magananka ta ƙumsa, ma'ana ya ɗara lafuzzan da ka yi aiki da su. La tagdab, kalma biyu, sai fa'ilin anta. La tagdab, kar kai fushi. Kun ga kalma ƙwaya nawa? Amma ma'anan wannan maganan, saƙon da take ɗauke da shi ya fi saƙon kalma 1000. Ya fi saƙon kalma nawa? 1000. Kaga magana ta ƙaitatta, amma saƙon. To yanzu ayyuhuma aksar, alma'ana aw alfaz? La tagdab, ayyuhuma aksaru fi qawli la tagdab, alma'ana, alma'ani aw alfaz? Alma'ani. Ma'anan yafi yawa sama da lafazin. Ai lafazin ƙwaya nawa ne? Ai ƙwaya biyu ne, ma'anan tafi yawa. To wannan shine ijaz. Duk inda ya zamto saƙon da maganan ke ɗauke da shi yafi kalmomin yawa, to wannan kayi ijaz kenan. Sai a ce wallahi kuma kun ga saƙo ya isar mewa mai yawa a ɗan ƙanƙanin ijaz kenan. In aka samu kalmomin da kai aiki da su sun fi saƙon yawa, a ce kun ga duk wannan bayanin da ya awa ɗaya, a ce an gani kaza fa kawai yake so ya faɗa. Kenan duk maganan ka na awa ɗaya nan, duk wannan tilin lafuzzan, saƙon ƙwaya nawa ne? To nan kuma ya zama wa? Sai a ce ustaz atnabta alaina, wallahi malam ka tsawaita mana harshe wallahi. Sai dai ku sani yana da mahalli, yana da mahalli. Ijaz na da mahalli, itnabun ma na da mahalli. Kama a babi na roƙo, in za ka yi roƙo me ake so? Ijaz. In ka je wurin babba, babba na san surutu da yawa ne. In za ka yi yabo me ake so? Itinabi. A babin karantarwa ma, karantarwa a gane wata matsala mai sarƙaƙiya, me ake so? Itinabi ya fi amfani sama da wa? Ijaz. Yasa sai ga malamai suna ta zuba, saboda so suke a gane, suna ta itinabi ne amma mai ma'ana. Ina na tsaya ma? Sai alwa almusawa. Almusawa, lafuzzan ka guda biyar, ma'anan ma biyar, wato ma'anan sai ya dace da yawan wa alfaz ɗinka, ba kare bin damu. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Yawan lafuzza yawan saƙon. Duk kalmar da aka taba nan wani sako ya tafi. Mala an gani? To kaga wannan musawa za mu zo yi maganin sa a nan gaba duka, su fasulu wasulu duk za a ƙara bayanin su insha Allah. Abinda ma ba a gane ba duk za a gane a gaba insha Allah. Wa khashyata tikrar, usa saboda tsoron maimai maimai fil abwabi, wurin buɗe babuka, khalaftu, sai na saba wa malamai wurin yanda suke tsara babuka in za su koyar da balaga. Kun gane? Yace saboda tsoron kada in tawa Mai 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 mai. To na ɗan saba wa wasu malamai marubuta a wurin yadda suke tsara babuka nawa. In kana karanta na wani, in ji malam, za ka ga na ɗan saba ma sauran maluma. Amma me yasa? Saboda ba na so in ta maimai, na ɗauki a banan kuma in ƙara wa ɗaukar shi a can, in ƙara ɗaukar shi, gara kawai a yi shi once and for all, in ji bature, an yi sau ɗaya kawai an bige. Saboda haka, saboda gudun ka in ta repetition, ya ce fil abwabi khalaftu, sai na saba wurin tsara babuka na. Na biyu, lura kuma da asalin littafin da daga nan ne yayi nazamin. Kun gane Hausa na? Tunda ya ce nazmu ne nawa? Zubdatul Balaga. To lura da asalin inda yake kallo, don in malami zai yi nazami fa irin wannan, yakan aje littafi ne a gabansa wani lokaci, to da babuka yake bi sai ya dinga waƙen. Abin da yasa na kawo wannan, saboda ya faɗa da bakinsa, ya ce kuma lura da asalin inda aka ciro manzumar. Sai na biyu, tashilan adad ɗalibai, don kuma in sauwaƙawa ɗalibai. Mun samu abu nawa? Abu uku. Me yasa malam ya dan saba wurin jera babukansa da sauran malamai? Saboda gudun tikrar ko takrar, kuma saboda inda ya ciro ilimin a haka aka tsara nawa, sai kuma dan ya sauwaƙa wa 'yan uwa ɗaliban ilimi. Wannan har yanzu dai kamar duk mukaddima ce. Albabul awwal, babi na nawa? Na farko. Ina jin za mu je break insha Allah, zama na biyu sai a daura ko Allah ya sanya albarka.